Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya za ta kaddamar da motocin ɗaukar fasinja masu amfani da wutar lantarki guda 100 a wani ɓangare na yaƙi da ɗumamar yanayi a daidai lokacin da ake gudanar da taron sauyin yanayi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A jawabinsa a yayin taron sauyin yanayi na COP28, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai buƙatar Najeriya ta sake tsarin yadda ake tafiyar da harkokin sufuri wanda zai yi daidai da ingantuwar yanayi. A cewar Tinubu, wannan zai zama tamkar wata rawa da Najeriya za ta, wato gudunmuwa da Najeriya ta bayar a yaƙin da duniya ke yi da ɗumamar yanayi da ke da matuƙar haɗari. Ya ce duk da ƙasashen nahiyar Afirka na ƙoƙari akan yadda suke gaza samun taimako wanda ya dace daga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wanda su ne suke da alhakin ɗumamar yanayi a duniya, amma abu ne mai mahimmanci su bayar da gudunmuwa ta hanyar da za su iya. Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci ƙasashen nahiyar Afirka da su yi koyi da Najeriya wajen samar da makamantan motocin da za su taimaka wajen rage cunkoso a manyan tituna da kuma sauƙaƙa ɗumamar yanayi da fitar da hayaƙi mai illa ga lafiyar bil'adama. To dangane da wannan batu, ana ci gaba da cece kuce dangane da ɗimbin wakilan Najeriya har su 1,400 da gwamnatin Tinubu ta tura babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi na COP28. Lamarin da ya janyo jam'iyyar 'yan adawa ta PDP da wato jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party suka fara gudanar da bincike, inda suka buƙaci gwamnatin Tinubu ta yi bayani akan wanda ya ɗauki nauyin tawagar Najeriya zuwa taron. Tun bayan da adadin wakilan ƙasar nan ya bayyana, masu suka da jam'iyyun adawa suka yi Allah wadai da shi, suna masu bayyana rashin jin daɗin su inda idan aka yi la'akari da yanayin tattalin arzikin da ƙasar nan ke ciki. A cewar PDP, wakilan sun yi yawa matuƙa, inda suka haɗar da 'yan baranda da matansu da kuma sauran 'yan kuci-kubamu da ke da alaƙa da fadar shugaban ƙasa. Jam'iyyarmu tana ƙalubalantar fadar shugaban ƙasa da ta bayyana sunayen wakilan jami'an da gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi na COP28, da yadda irin waɗannan mutane ke da alaƙa da taron, da kuma kuɗaɗen da aka kashe wajen ɗaukar nauyin wannan taro ga al'umma. Tabbas 'yan Najeriya na da jerin sunayen wakilai, kuma sun san jami'an ƙananan hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu cin gashin kansu da ya kamata su halarci taron, a cewar PDP a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. 'Yan Najeriya sun cancanci sanin wanda ya baiwa wakilan ƙasar nan kuɗin zuwa taron, kamar yadda kakakin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar adawa ta Labour Party Yunusa Tanko ya bayyana. To akan wannan batu dai har ila yau, gwamnatocin nahiyar Afirka da dama sun kare matakansu na aika yawan wakilai zuwa taron koli akan sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, lamarin da ke ci gaba da yamutsa hazo. Najeriya da Morocco da Kenya da Tanzania da Ghana da Uganda na daga cikin ƙasashen da suka fi tura wakilai masu ɗimbin yawa a taron. Najeriya ta aike da wakilai 1,411, sai Morocco mai wakilai 823, sai kuma Kenya da 765. Wakilan Najeriya da Kenya sun ce galibin wakilan da suka fito daga ƙasashensu ba gwamnati ce ta ɗauki nauyinsu ba, saboda wasunsu 'yan jarida ne, wasu kuma 'yan ƙungiyoyin fararen hula da kamfanoni masu zaman kansu. Ƙasashen biyu sun ce wasu daga cikin wakilan za su halarci taron ne ta intanet. A matsayinta na ƙasa mafi girma a nahiyar Afirka kuma mafi ƙarfin tattalin arziki, sannan wacce take da ruwa da tsaki akan sauyin yanayi, kasancewar ta ƙasa da tattalin arzikinta ya dogara akan harkokin haƙon ma'adinai, ba abin mamaki ba ne idan yawan wakilan na Najeriya suka fi na sauran ƙasashen Afirka, in ji wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar. Kakakin fadar shugaban Kenya Hussein Mohammed ya shaida wa tashar talabijin ta Citizen TV cewa an zuzuta adadin wanda ya ƙunshi waɗanda suka yi rijista ba wai waɗanda suka halatta ba. Ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta ɗauki nauyin wakilai 51 ne, sauran kuma wasu ƙungiyoyi ne suka ɗauki nauyinsu. A nan kuma, ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya ce ba za a fara tattaunawa a kan Takunkumin da aka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar ba har sai idan gwamnatin sojan ƙasar ta saki shugaba Muhammad Bazoum. A ranar 26 ga watan Yuli, sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa suka hamɓarar da Bazoum tare da tsare shi da iyalansa. Hakan ya sanya wato ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin takunkumi, ta kuma nemi sojojin da su saki Bazoum tare da mayar da shi akan karagar mulki, lamarin da ya ci tura duk da barazanar da ECOWAS ɗin ta yi na ɗaukar matakin soji. A yayin wata hira da ya yi da tashar talabijin ta Channels a gefen taron sauyin yanayi a Dubai, Yusuf Maitama Tuggar ya ce sun riga sun faɗa wa sojojin sharuɗan da suke so a aiwatar idan har suna so a ɗage takunkumin. Al'ummar ƙasar ta Nijar sun shiga matsanancin halin rayuwa tun bayan da Najeriya da wasu ƙasashen yammacin nahiyar Afirka suka rufe kan iyakokinsu da ƙasar a bisa umarnin ƙungiyar ta ECOWAS. Lamarin dai ya fi ƙamari bayan da Najeriya ta rufe kan iyakokinta da ƙasar, duba da cewa akwai ƙwaƙƙwarar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu. A nan kuma, buƙatar gina wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima sabon gida na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar nan. Ministan birnin tarayya Abuja, Mr. Nyesom Wike, shine ya buƙaci majalisar dattawan ƙasar nan da ta amince da gina wa mataimakin shugaban ƙasar sabon gida, wanda ake sa ran za a kashe kuɗi har naira biliyan 15. Ƙungiyoyi masu rajin tabbatar da mulkin adalci da gaskiya na daga cikin waɗanda suka yi kira ga Majalisar Dattawan Najeriya akan ta ƙi amincewa da buƙatar ministan birnin tarayyar. Wata wasiƙa da ƙungiyoyin suka aike wa shugaban majalisar dattawa Mr. Godswill Akpabio ta yi kiran da ya soke wannan buƙata a cikin kasafin kuɗin da ke gaban majalisar, domin kuwa ya saɓa wa tanadin mulkin adalci. Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC mai sanya idanu akan ayyukan majalisu da kuma yaƙi da rashawa a Najeriya, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa wannan wata dama ce ake nema ake amfani da ita ta wawure dukiyar al'ummar ƙasar nan. A nan kuma, mutane da dama ne ake fargabar sun rasa rayukansu sakamakon fashewar wani bam da ake zargin wani jirgin saman sojojin saman Najeriya ne ya jefa musu a sa'ilin da suke gudanar da bikin Maulidi a unguwar Tudun Biri da ke karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Duk da cewa babu gamsassun bayanai akan lamarin, amma wasu mazauna garin sun ce mutane 30 sun mutu a hadarin wanda ya faru a cikin daren ranar Lahadi. Mutane sun taru suna gudanar da bikin Maulidi sai jirgin sama ya jefa musu bam, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 30 nan take. Sai dai wasu rahotanni na nuni da cewar akwai yiwuwar adadin waɗanda suka rasu ya zarta 50. Bayan faruwar lamarin, wasu daga cikin mazauna garin sun yi gudun hijira zuwa makwabtansu saboda tsoron kar wasu hare-haren su biyo bayansa. Kawo yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna da kuma rundunar sojin saman Najeriya ba su ce komai ba akan lamarin, duk dai da wasu rahotanni na nuni da cewar gwamnatin jihar ta kira taron tsaro na gaggawa wanda mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Balarabe ke jagoranta. To dangane da wannan batu, kwamandan rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ɗaya da ke Kaduna, Manjo Janar Vu Okoro, ya ce jami'an suna gudanar da sintiri ne domin yaƙi da 'yan ta'adda, sai dai suka yi yunƙurin kai musu hari, aka kuma samu akasi ya fada akan mutanen da ke gudanar da bikin Maulidi. Za mu kawo muku ƙarin bayani dangane da wannan rahoto a nan gaba. A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da labarin kama wasu jami'anta da ake zargi da ƙoƙarin karkatar da hatsin da ta tsara rabawa jama'a a matsayin tallafin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Gwamnatin ta ce yanzu haka mutanen da aka kama suna aikata wannan barna a unguwar Sharaɗa suna hannun 'yan sanda, inda ake ci gaba da bincike. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti na rarraba kayayyakin tallafi yadda ya kamata tun sa'ilin da aka soma aikin. A cewarsa, an rarraba kayan ne a mazaɓu 484, sai kuma masu buƙata ta musamman da iyalan waɗanda suka rasu irin su tsaffin sojoji da tsaffin 'yan sanda.
Lauyoyin sa kai kimanin 200 daga jihohin arewacin ƙasar nan 19 suka ƙudiri aniyar taimakawa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na domin samun nasara a ƙarar da ya ɗaukaka zuwa kotun ƙoli akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar. Lauyoyin sun bayyana haka ne a ranar Lahadi a sa'ilin da suke tattaunawa da manema labarai a Kaduna a ƙarƙashin ƙungiyar Abba Kabir Yusuf Volunteer Lawyers Forum for the 19th Northern States and Abuja. Mai magana da yawun lauyoyin, Yusuf Ibrahim, ya bayyana goyon bayansu ga Abba, ya kuma bayyana cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, wato hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na tabbatar da jam'iyyar nasarar jam'iyyar APC, rashin adalci ne. A matsayin masu aikin shari'a masu zaman kansu, za mu tsaya domin shiga cikin shari'ar haɗin kai ga gwamna Yusuf a kotun ƙoli ta Najeriya. Yusuf Ibrahim ya ƙara da cewa muna so wakilcin gaskiya a yaƙin ƙwato masa mulkinsa da na al'ummar jihar Kano. Lauyoyin sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kotun ƙoli da kada su bari a yi wa dimokuraɗiyya kisan mummuke a Najeriya ko kuma mayar da ƙasar nan mai tsarin jam'iyya ɗaya. Sun kuma yi kira ga kotun ƙolin da ta bijirewa duk wani karan tsaye daga wasu domin kare martabar ɓangaren shari'a da kuma tabbatar da doka da oda. Daga Kano sai makwabciyar ta Jigawa, inda dubban matasa ne suka fito kan tituna a jihar ta Jigawa domin nuna rashin amincewarsu da abin da suka bayyana a matsayin rashin adalci a tsarin ɗaukar malamai aiki. Masu zanga-zangar sun yi zargin cewa jarabawar ɗaukar aiki da hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar ke yi na hana su samun mukamai. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Umar Namadi ya amince da ɗaukar malamai 3,000 domin cike giɓin da aka samu a faɗin jihar. Matasan sun taru ne a cibiyoyin jarabawa da hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta ƙasa SUBEB ta ware, inda suka bayyana takaicinsu a yayin zanga-zangar. A cewar su, sun kasance suna aiki a ƙarƙashin shirin J-Teach a matsayin malamai na wucin gadi, kuma sun yi zargin shirin gwamnati na ɗaukar malaman dindindin yana cike da kurakurai. A yayin da wasu daga cikin malaman da suka gudanar da zanga-zanga suka yi ta nuna rashin amincewarsu da jarabawar, su kuma sun yi iƙirarin cin jarabawar. Sai dai gwamnatin jihar ta ce tana yin gwaji ne domin tabbatar da cancantar malaman da kuma inganta ɓangaren ilimi a jihar. Tanan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Kannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sanya jirgin shugaban ƙasa a kasuwa. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa baya da wata alaƙa da kamfanin dakon kaya na bakin teku mai suna Intels. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Atiku ya ce tun a watan Janairun shekarar 2021 na sayar da hannun jari na a kamfanin na Intels ga babban kamfanin zuba jari na Olian. Atiku ya ce matakan sayar da hannayen jari da aka fara tun a shekarar 2018 sun yi ƙarfi a watan Disambar shekarar 2020. Kamfanin Intels ya sanar da ficewa ta daga ɗaya daga cikin kamfanonin sufurin man fetur da iskar gas, ma'ana kenan wani ne a yanzu ya mallaki hannayen jarin. A cewar Atiku, tun daga wancan lokaci ba a dawo da zuba jari a kamfanin na Intels da muka kafa ba tare da wasu.
Don haka babu dalilin da zai sa a yi tunanin cewa zan amfana da dawo da yarjejeniyar da ke tsakanin Intels da gwamnatin tarayya, wanda a baya gwamnatin ta soke yanzu kuma ta dawo da shi. A nan kuma gwamnatin tarayya ta yi gwanjon jirgin shugaban ƙasa, inda take neman masu sha'awar saye su zo su taya. To tuni dai gwamnatin ta fitar da sanarwar neman mai sayan jirgin mai suna Falcon 900B, ɗaya daga cikin jiragen shugaban ƙasa da ke ƙarƙashin kulawar rundunar sojin saman Najeriya. Tallar gwanjon jirgin shugaban ƙasar ta buƙaci masu sha'awar saye su miƙa takardunsu na tayin jirgin kafin ranar 24 ga watan Disambar da muke ciki. A halin yanzu dai jirgin alfarma mai ɗaukar fasinjoji 16 da matuƙa kujerun matuƙa uku na nan a rumfa mai lamba 307 a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja domin masu son saye su je su tantance su taya. Sanarwar neman mai sayan jirgin, wanda Air Commodore AK Gapwak ya sanya wa hannu a madadin babban hafsan sojin ƙasar nan, wato babban hafsan rundunar sojin saman ƙasar nan, ta ce wajibi ne tayin da masu neman sayan jirgin za su yi ya kasance da dalar Amurka. Za kuma su iya miƙa buƙatarsu ta intanet ko hannu da hannu ga kwamitin cefanar da jirgin mai suna Falcon 900B mai lamba NAF 961 da ke shalkwatar rundunar sojin sama ta Najeriya kafin ranar 24 ga watan da muke cikin. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumar kula da jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Somaliya ya kai mutum 110. Hukumar ta ƙara da cewa sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu, sa'annan kuma mutane miliyan 2.400 ne suka sami barna a yankuna 36. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kamuwa da cututtuka da dama sakamakon rahotannin ɓarkewar cutar kwalara a jihohin Hirshabelle da Galmudug. Hukumar ta ƙara da cewa kaso 30 cikin 100 na waɗanda abin ya shafa ne kawai suka samu taimako, amma an tura akalla jiragen ruwa 37 domin kai kayayyaki ko kuma kwashe waɗanda ruwan ya ritsa da su. A cikin 'yan makonnin nan da suka gabata, Somaliya da makwabciyarta Kenya da Habasha sun fuskanci ruwan sama mafi yawa cikin fiye da shekaru 20 da suka gabata, wanda ya haddasa asarar rayuka da matsugunai da kuma barna. Taron sauyin yanayi na COP28 da yanzu haka ke gudana a birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya samar da dalar Amurka miliyan 777 domin yaƙi da cututtuka da ka iya tsananta a daidai lokacin da ɗumamar yanayi ke tsananta. A cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban taron na COP28 Sultan Ahmad Jabbar ya ce abubuwan da suka ta'allaka da sauyin yanayi sun zama wata gagarumar barazana ga lafiyar bil'adama a ƙarni na 21. Daga cikin waɗanda suka yi alkawarin bayar da kuɗaɗen yaƙi da cututtukan da ke addabar masu wasu yankuna har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wacce ta ba da dala miliyan 100, da kuma gidauniyar Bill and Melinda Gates da ita ma ta ba da dala miliyan 100. Sauran ƙasashen sun hada da Jamus da Belgium da kuma Hukumar Raya Ƙasashe Masu Tasowa ta Amurka. Hakan na zuwa ne bayan da Bankin Duniya ya ƙaddamar da wani shiri na neman tallafin kula da ɓangaren kiwon lafiyar al'umma a ƙasashe masu tasowa, inda matsalar sauyin yanayi ke barazana wajen ta'azzara cututtukan. Ana dai fargabar cututtukan ka iya tsananta saboda ɗumamar yanayi, ƙari akan barazanar da sauyin yanayi ke yi wa matsalar tamowa da malaria da amai da gudawa da kuma matsanancin zafi. Daga fagen wasanni kuma, dan wasan ƙungiyar Kano Pillars Yusuf Abdullahi ya zazzaga kwallaye biyar a ragar ƙungiyar Gombe United a wasan gasar Premier Najeriya da ta gudana a ranar Lahadin da ta gabata. Wasa na 11 a jerin wasannin gasar ta shekarar 2023 zuwa 2024 da aka buga a filin wasa na Pantami Township, Gombe, Kano Pillars ta lallasa ƙungiyar da ci 5-2, inda Abdullahi dan shekara 18 ya zira dukkanin kwallayen biyar a raga. A yayin tattaunawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wasan, mai koyar da 'yan wasan Kano Pillars Abdullahi Mai Kaba Ya bayyana sakamakon wasan a matsayin mai armashi da birgiya. Mai Kaba ya ce ya yi matuƙar farin ciki da yadda ɗaya daga cikin matasan 'yan wasansa ya zira ƙwallaye biyar bayan ƙoƙarin da ya yi na zira ƙwallo a wasannin da suka gabata. Sai dai mai koyar da 'yan wasan ƙungiyar Gombe United, Muhammad Baba Ganaro, ya ƙi amincewa da buƙatar tattaunawa da 'yan jarida, inda ya ce, "Mai kuke so in ce? Me zan faɗa muku game da sakamakon wasan?" A nan kuma ɗan wasan gaban Juventus Matias Soule, wanda Frosinone ta karɓa aro, na jan hankalin ƙungiyoyin Premier, inda Newcastle ke kan gaba na buƙatar ɗan wasan na Argentina mai shekaru 20, in ji jaridar Gazzetta dello Sport ta ƙasar Italiya. Manchester United za ta iya sayar da ɗan wasan tsakiya na Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 da Donny van Beek mai shekaru 26 zuwa Juventus a kan fam miliyan 26, in ji jaridar nan ta Sun. Sir Jim Ratcliffe, wanda bai kammala yarjejeniyar karɓar ragamar tafiyar da Manchester United ba, yana ci gaba da tattauna makomar ɗan wasan ƙungiyar Mason Greenwood mai shekaru 22, in ji jaridar nan ta Caught Offside. Wasu 'yan wasan Everton na iya neman diyya idan har ƙungiyar ta daina buga gasar Premier bayan datsewa Everton maki 10 saboda karya doka, in ji jaridar Sun. Dan wasan baya na Faransa Jean-Clair Todibo mai shekaru 23 da ke taka leda a Nice na cikin 'yan wasan da Manchester United ke farauta, in ji jaridar Sky Sports ta ƙasar Jamus. A nan kuma shugaban Atletico Madrid Enrique Cerezo ya ce Joao Felix mai shekaru 24 ɗan ƙasar Portugal zai iya dawowa ƙungiyar idan har Barcelona ba ta buƙatarsa, in ji jaridar Goal wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.